Na'am.
Wata baiwar Allah ce ta yi aure kafin ta tare da mijin, sai ya rasu. To za ta yi masa idda? Shi ne.
Ta yi aure da mijinta kafin ta tare sai ya rasu. Ai ba ta ce ta rasu ba kenan.
Shi ya rasu.
To shi ya rasu da aurenta kenan ya rasu. Tunda ba sakinta ya kafin ya rasu ba. Kaga matarsa ce kenan. So za ta yi iddatul wafati kuma za a bata miras. Shi abinda idan mutum ya auri mace kafin ta tare sai ya ce ya sake ta, to ba za ta yi idda ba. Yanzu nan sai wani ya ɗaura mata aure. Mutum biyu ne suka zo neman aure, sai aka ɗaura da wannan, sai ce kai ni ba na so, sai ce ni ina so, sai ya saki. Sai wannan yanzu nan sai a ce to kai kana so, eh, sai a ce to an baka, sai ya karɓa. Saboda babu idda tunda ba a riga an sadu ba. Idza nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. So in ka saki mace kafin ka tare da ita, to ba za ta yi idda ba, sai a ɗaura aure nan take ga mai santa. Amma idan mutuwa ce, mutum ya mutu kafin ta tare, to ai kaga ta mutu ne da aurenta a kansa, tarewa ne bata ta mutu, kaga mata mijinta ne ya rasu. Tunda da aure ya rasu, wannan auren ai ba a kashe shi ba kafin ya rasu, to kaga mata aure ce kenan, sai ta shiga cikin matansa, sai ta yi takaba ta wata 4 da kwana 10. Dama kuma dalilin mutuwa yasa ake takaba, to mijinta ya rasu, sannan kuma sai a sa ta cikin matansa da za a ba ta gado. Kaga ta ba ta zo ta yi takaba, ta yi gado, ko ba tare da ya tare da ita ba.
Tambaya ta biyu. Game da shi misali wanda ya auri, aka samu aure tsakanin mace, sai kuma aka samu matsala. Farko sun yi auren, to sai kuma daga baya sai aka samu matsala ta fita. To da ta fita ta je ta yi wani auren a wani waje, dawowar da za ta yi, to akwai ciki, amma ita bata sani ba, a dai yadda ta faɗa.
Lalle fa yadda ta faɗa.
Bata sani ba. Domin ita Tana amfani da jini ne.
To ya aka yi ta idda? Ok, ta yi jini.
Yawwa.
Jini ya zo mata da ciki kuma.
Yawwa, kuma da ciki.
Saboda haka sai ta yi, maimakon ta yi amfani da ciki, sai ta yi amfani da jini.
Sai da aka yi auren sai abin ya bayyana.
Cewa da ciki ta shigo. Kaga aure ya rushe kenan.
To shi ne sai
Tunda wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki ba sa gama idda sai sun haihu. So da haka ba za ta yi la'akari da jini ba, ko da mai ciki tana jini, to ba da jinin za ta yi lissafi ba, da cikin za ta yi lissafi. So ba za ta yi aure ba sai ta haihu. To kaga in an ɗaura aure da ciki, ai kaga aure rusasshe ne. Sai a rushe auren, ta ci gaba sai ta ƙarasa idda waccan mijin nata.
Sai kuma ta dawo wajen nashi?
A'a, ai dawo kuma wata magana ce daban. Idan suna sane suka yi, kaga ai kenan ya auri mace tana cikin idda yana sane. To sai a kai shi ƙara kotu. Alƙali kuma ya ga wani irin ladabi zai masa. Wani zai iya cewa a masa bulala 20, a sa shi shara. Tun yanzu kurkuku ya cika, yanzu ka daina. Shi yasa ake son kullum ina alƙalai suna burge yadda suke fito da sababbin dabaru na maimakon a je a ta ɗaura mutane, sai a sa ka wani aiki, a ce ka je kai shara, ko ka je yanzu wani alarama da nan da ya laifi aka ce ya tilawa ta izu ko nawa ce, aka ce ya zauna nan ya ta tilawa, shi kenan, ka gani. To ya fi sauƙi kullum a ta tura mutane kurkuku. Alƙalan da saboda suna da hikima da basira ba sa son su cunkoso ya a kurkuku, ko wani ƙanƙanin laifi a je ka tafi kurkuku. To sai a ce ka je ka kai wata guda kana bin sallar jam'i kuma kana shafi'i da wutiri, kuma a bawa limamin unguwarku takarda, kullum ka zo sallah an tashi sai kai sayin. Kaga an taimake ka na farko, baka fashin, in kai fashi ɗaya kuma zai ƙara maka wani watan. So da haka kullum zaka zo ka ce, kuma limamin dama an san jajirce, ba za ka bashi wani abu ya baka dukkan sayin din ba. Ka zo ka samu limamin ya ce a karama kalla wannan takardar nake so wani ga ɗau ce a ga na goro, ya ce a yaro in takarda duk ciki ba irin wannan ba, wanda sai an yi sallama da lokaci astaghfirullah, sai ya kai ce a karama kalla ai na zo, ya ce to bismillah.
Sai kai aka ce azahar fa ka zo, ita kaɗai za ka yi tik. Sai kai tik ɗin azahar, sai ya karɓi takardar, sai ya sa a jihu. Da la'asar ta yi, sai aka akar maka ai na zo, ya ce to bismillah, la'asar. Sai kai tik ɗin la'asar, sai haka da takardarsa. Magariba. To kaga alƙali bai ɗaure ka ba, amma kuma ya gyara halinka, tunda gidan gyaran hali ake cewa. Ka gani? To sai a saka. Ko kuma ya ce masallacin juma'a unguwarku kullum ka je ka share shi sau uku. Gaba ɗaya masallacin ka kaɗai ka share sau uku, ko ka dinga wanke banɗakan masallacin kullum. Yanzu wata da ta wa kishiyarta share, ai haka alƙali ce ta dinga share unguwar har wata guda, kullum za ta fito da tsintsiyarta ta ki share. To wannan alƙalancin, wannan akwai hikima a cikin haka. Kaga ba za a yi ta kai mutane ɓarawan keke, ɓarawan abin nan takalmi, ɓarawan masara. Duk in ka ce za ka yi wannan, sai ka cika kurkuku kullum a cike yake da mutane. Wani kuma ɗan ƙaramin laifi sai ya je ya haɗu da wanda ya babba, sai babba ya ce wa kai mai kai ne ta kaga da Allah ce kai shi ashe ƙaramin ɓarawo ne kai, bari in koya maka manya manyan sata. To sai kaga ya fi shiga da ya ya gyaru, sai kuma kaga zuciyarsa ta bushe. Wani a sa shi tafiya ƙasa, wani a sa shi aiki kaza, wani kawai abin da alƙali zai masa ya ce kullum da rawani a kanka, ya ce to cire rawanin ka tafi gida ba rawani. Taron kai da ai mun afuwa, yanzu a gani ba rawani, ta to ba kai ka ja ba. Sai tafi a ƙasa kuma kanka ba rawani. To wani akan wannan sai ta kuka ya ta neman afuwa. So da ya ga mutuncinsa zai zube yana tafiya ba rawani ba hula, kuma kafarta malam ko mai sarauta. To kaga to shirin wannan, to tunda ya auri mace yana san tana cikin idda, sai a yi masa ladabi. A ga wani irin ladabi ya kamata a yi masa wanda zai tsawatu. Amma in bai ita ta ɓoye masa shi bai sani ba, ko kuma ita ma jahila ce bata san cewa tana da ciki ba, to kaga wannan ba zai hana in ta gama iddar ta dawo su yi aure ba. Amma in yana sane ya aure tana cikin idda, to wasu malaman sun ce in ta an fasa wancan auren a ruguje shi, ta zo ta ƙarasa wannan iddar, to kuma shi ba zai aure ta ba har abada, saboda sun keta dokar Allah, sai a yi masa punishment ta hanyar hana shi auren ta har abada.
Na uku, malam, afuwa. Malam, haihuwa ce aka yi ta da daddare ƙarfe 3. To shine yake cewa za a ƙirga a ranar ne ko a gobe ne? To shi ya rasa.
Ka san ai lissafin musulunci sai gari ya waye. Ana fara lissafi ne daga alfijir, shi ake kira yaumu. Shi kuma dare har zuwa keto alfijir sunansa lailu. Ka gane? To yaumu kuma ake amfani da shi a haihuwa ba lailu ba. To saboda haka kaga kenan sai asuba ta keto sannan sai a ce yau aka haife shi. In kuma alfijir bai keto ba sai a ce jiya aka haife shi. To lissafin kenan. Shi yasa an tashi yin suna sai a yi, kaga ai ba a sa dare a lokacin suna, rana ake sawa. To kaga kan ce yaumu sabi'ihi, ranar bakwansa. To an ce ranar bakwai, ranar da aka haife ka ita ce za a ce, ba za a ce ɗaya ba rana, ai sai an waye gari za a ce ɗaya. Ko in haifi mutum lar Lahadi, ai ba za a ce yau Lahadin kuma ɗaya ba, sai Litinin za a ce ɗaya. Kaga kenan an tashi sunansa za a yi shi ne ran Lahadin, domin lissafin zai fara ne sai ya waye gari sannan za a ce ɗaya. In ya waye gari biyu, sun aka haifi mutum kafin alfijir, alfijir ya keto, to ya yi kwana ɗaya. Idan alfijir kuma ya keto aka haife shi, to aka haife shi, sai gobe sai a ce ɗaya. To haka ake yi. No. Ku ba kuwa yana ku kaɗai tana kuke tambaya.
Yawa, akan kallahu tambaya ta, akwai bashi da MTN suke bayarwa na fanka da sola.
No. Eh.
To idan take za ka biya, ita solar abin da za ka bayar 65,000. Amma idan da 1,500 za ka dinga sawa duk sati sai ka kai shekara ɗaya za ka gama, to za su ka biya ta a 88,000.
Ya dai ƙare dai. Ta ba matsala. Sai ka zaɓa, an baka choice. Wannan waya ce nace maka ga ta 60,000 kuɗi hannu, 100,000 bashi. Ya rage naka kuma. In kana da kuɗi hannu ka ba da 60 ka ɗauka. In kuma kaɗan kaɗan za ka ba da sai ka biya 100 a hankali. Ai ba kuɗin aka baka ba, kaya aka siyan ma. Da kuɗi ne aka baka aka ce ungo 60,000 ka kawo 80. Kaga ruwa ya shiga. Amma jiki ne siyan maka aka yi, ungo abin siyarwa ne amma yana da farashi biyu. Ba ce maka aka yi bashi ba, kai ka zaɓi bashi. Yanzu kawo 60. In sai wata ɗaya 80. Yanzu kuma kai zaka duba ka ga 60 ɗin kake da shi, A baka yanzu a baka receipt ko ka huta, ko kuwa kuɗinka ba su kai ba za ka biya a hankali. Shi ake kira bai'ut taqsid, wanda yanzu ƙasashen Laraba shi kusan suke ta har aure ake da shi, da kasuwanci da sana'a da ilimi. Ka zo ka ce ina da basira kuma na samu credit 9, amma babana ba shi da nauyin da zai iya ɗaukar nauyina ne karatu. Ina son a biya mun kuɗin karatun. Idan na yi karatun na samu aiki, sai a karɓi takardun original a riƙe, sai in dinga biya a cikin albashina har na biya kuɗin da aka ɗauki nauyina. So wannan kamfani su za su je su yi dealing da makarantar da za ka yi karatu, sai su ce to nawa ne zai isa ga baki ɗaya har ka gama digirinka? Sai a ba su na gabaki ɗaya term ɗin, har a ba su 4 years ne, 5 years ne, sai su biya makarantar gaba ɗaya kuɗin, sai a ba su receipt. Su ko makaranta an gaya musu cewa ɗaukar nauyinka ake kake ka sadaka, ba za su baka komai ba na shaidar karatu. Duk komai za su dinga ba wa bankin original, kai za su dinga baka photocopy ne. Komai original su turawa wanda suka baka din. To da haka sai in ka samu aiki, wasu masu za su nemo maka aiki. So da haka a wajen aikin ma an gaya musu karatun nan naka na bashi ne. So da haka ka fara aiki da 60,000, to nawa za ka dinga ba su duk wata? 30. To sai a bankin ka tun daga can za a cire, za a deducting, a cire a tura musu 30, a tura ma 30. Sai kuma ka dinga ganin takardar bashin ka tana minus. Duk wata za ka ga in miliyan 1 ne aka cire 30, sai a ce minus 30,000, minus 30, minus 30, har sai an zo lokacin da ka gama biya, sai kuma ka zo a baka final takardunka, a baka abin albashinka ya dawo naka. To duk yanzu wannan ake ta yi a duniya. Mutane gurika ne wa mutane wa suna son su ji daɗi lokacin jin daɗin bai ba. Kana son gida 3 bedroom, amma ƙarfinka yanzu na 1 bedroom ne. To sai ka ci bashin 3 bedroom zuwa 10 years, kana biya har shekara 10. Ka gani, wataƙila da ka yi haƙuri lokacin kaiwa zai kai. To amma tunda kana son lalle kowa ana yayin 3 bedroom, kai ko baka da kuɗin 3 bedroom, to sai a ce maka to za a baka 3 bedroom kuma za ka biya kaɗan kaɗan zuwa shekara 10. To in ka yi shikenan, zuwa shekara 10 sai ka biya. To ana ba da mota, ana ba da gida, ana ba da kaza kaza. Amma inda riba yake, a ce maka ungo kuɗi je ka ka sai gida, in ka tashi biyan kuɗin za ka biya ninki ɗaya ko za ka biya percentage kaza a kai. Ka karɓi miliyan 1, za ka ba da 10%, kaga 100,000 kenan. To kaga ya zama miliyan 1 da 100,000 za a baka. Yasa kaga bankunan nan da abin nan masu Islamic window ɗin nan, ai za ka ga ba sa baka kuɗi. In ka zo ka ce kana son gida, sai dai su su sai gidan. In suka siyi gidan, to da sun san baka kuɗi suka ƙara ma ƙarar ya zama ruwa. To amma in suka siyi gidan, su suka siyi gidan ya zama mallakin su, kai kuma sai su siyar maka. Ka zo ka ce kana son wannan gidan, sai su je su ciniki da mai gidan. Ba sunan ka za a sa a jiki ba, sunan su za a sa. Sai su ce maka to mun siyi gidan nan miliyan 10, kana da miliyan 11, ka ba mu riba miliyan 1 ka karɓa. Suka ce a sai bayan shekara 10. Su ce to miliyan 5 za ka ƙara mana. So yanzu za a rubuta sunanka, gidan nan naka ne, sai ka fara biya. To yadda kake biyan, sai su ce kamar sharing ku kai. Idan misali ka ba da miliyan 1 a miliyan 10 nan, sai su ce to yanzu 10% naka ne, 90% nasu ne. Idan ka sake biyan 100,000, to yanzu ka siyi shayan 20%, suna da 80. In ka sake biyan 100,000, to yanzu kana da 30% suna da 90%. In ka biya 400,000, kana da 40, suna da 60. In ka biya 500,000, kana da 50, suna da 50. To in ka tsaya ka ce ba zan iya ci gaba ba, to yanzu gida ya zama naku kai da su, an yi shaya 50-50. To in za a nemo wani ya siya, in aka siyar aka samu riba, to sai su ɗauki 50% su sa a kan nasu. Kamar sai wani ya zo ce zai siya miliyan 20, to yanzu kaga kai kana da 5 miliyan akan naka 50% na gidan, su kuma suna da 5 miliyan akan 50% nasu. Ka gani? Yau wato abin da suke yi kenan. To kaga haka yafi sauƙi da a baka kuɗi a ce in gwaje ka siyi kaza, wanda in kuɗin suka lalace ko suka karye, suna nan dai suna ninkuwa a kanka. To wannan shine. To Allah ya ba mu sa'a.
Kamar harka a daidaita sahu wannan haya purchase.
Duk iri ɗaya ne aka rama kalla, duk ɗaya ne. Duk abin da za a ce maka ungwa kaza, kawo kaza, in dai yayi maka zaka iya, ana yi.
Ba caca a ciki, ba kaza, duk ɗaya ne, duk layin su ɗaya. Kan ma ka sake tambayar irin wannan, duk layin su ɗaya. Babura ne, mota ne, keke ne, jirgi ne, kamfani ne, gida ne, ka gane, mota ce, karatu ne, duk kana sa su a layi ɗaya. Shi ake kira a bai'ut taqsid da Larabci, cinikin da ba za ka iya biyan kuɗi lokaci guda ba, za ka dinga biya ne ila ajali. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.